Masu kallo, barkanku da warhaka. A kwanan baya, alƙaluman da hukumar haraji ta ƙasa sun ta fitar sun nuna cewa ƙasar ta samu babban sakamako a fannin samar da makamashi mai tsafta. Cikin shirin na yau za mu yi ƙarin haske kan wannan batu. Alƙaluman da babbar hukumar haraji ta ƙasar sun ta fitar sun nuna cewa a shekarar 2025 adadin kuɗin shigar da aka samu daga kasuwancin wutar lantarkin da ake samarwa bisa makamashi mai tsafta ko ƙarfin iska da hasken rana da ƙarfin ruwa da makamashin nukiliya ya kai kaso 42.6 cikin ɗari na kwatankwacin kuɗin shigar da aka samu a ɓangaren. An lura cewa idan aka kwatanta da kuɗin shigar da aka samu daga kasuwancin lantarkin da ake samarwa bisa makamashi mai tsafta a shekarar 2020, adadin ya ƙaru da kaso 7.2 cikin ɗari a bara. Madalla masu kallo, da wannan za mu kawo ƙarshen shirinmu na yau. A madadin Amina da Jamila da suka sada ni da ku, ni Bello Wan ke cewa sai wani sabon shiri idan Allah ya kai mu.